صل
على محمد
وآل محمد وعلى. To a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allah salli ala Muhammad wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To kamar yadda aka saba muke tafe a cikin tsokaci dangane da abin da ya shafi rayuwar mai babban ɗaki, mahaifiyar Fatimata Zahra, Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To za mu ɗora inda ake mana magana akan abin da ya shafi abna'u ko auladu Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Yau za mu tashi inda yake ta haƙiƙin cewa wa wulidat Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi baiti Khadija. An haifa Fatima ‘yar Muhammadu a gidan Khadijatul Kubra ba'dal bi'tha bi khamsi sanawatin, bayan farewa annabi manzala, bayan bi'itha dai wahayi an daɗe ana yi masa tun kafin a turo shi zuwa ga jama'a, kafin a turo shi zuwa isar da saƙo ga kowa da kowa. To ya kasance shekara 5 da farewa da bi'itha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Fa nasha'at wa turabbiyat fi ahdani Khadija, ta rayu ta tarbiyyantu a cikin shayarwa, shine ahdani Khadija, shayarwa Sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha. Shi kuma ahdan ba yana nufin sai shayarwa wanda mata suke wa ɗa in yi shekara 2 a yaye ɗin nan ba, a'a, zama na tarbiyya ka shayar da mutum ɗabi'unka da makarimul akhlaq shi ake cewa da ahdan. In aka ce rada'a ita kuma ita ce shayarwa ta shekara 2 a yaye, a gani ko? To shine sai yake ce mana a cikin shayarwa ta Sayyida Khadija Kubra ta abin da ya shafi tarbiyyantarwa, li yahtadinaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da rihli Khadija, dan ya zamanta na cewa Annabi Muhammadu ya ci gaba shi kuma da shayar da ita. Yawwa, kun ga li yahtadinaha, kaga in aka ce namiji yana shayar da mutum, za a kaddara irin shayarwa ta uwa da take a ɗanta in ta haifa, to shine to habana kenan, shayar da tarbiyya kenan. Shine ke cewa dan manzon Allah ya ci gaba da tarbiyyar ta sallallahu alaihi wa sallama ba da rahili Khadija, bayan ƙaura shine rahil. Zaka ji ana cewa ar-rahil, in man ko littafi aka rubuta ga an sa ayatul lahi kaza ar-rahil ko al-marhum ko ash-shahid. To ar-rahil shine wanda ya riga ya rasu. To ar-rahil bayan wucewar sai tafiya sai da Khadija kubra, ma'ana ta rasu, manzon Allah ya ci gaba da tarbiyyarta. Wa yusammiha ummu abiha, shi kuma sai ya kasance yana cewa da sai da Zahra salamullahi alaiha ummu abiha, a babar babanta, da wasu dalilai da ake kawowa ɗan kaɗan daga ciki shine cewa manzo Allah yana kiranta da ummu abiha saboda kasantuwar a Fatima binta Asad sunanta Fatima, Fatima mahaifiyar sai da Khadija Kubra sunanta Fatima, ummi ummi. To kaga in mutum yana da iyali aka haifi ɗa ko ‘ya aka sa sunan baba ko babar iyalinsa, za ka ji ana cewa in namiji ne abba ko Abul khairi, in mace ce ummi ko ummul khairi daɗa, an lura? To kamar irin wannan shine. To shi ma manzo Allah sai ya kasance a ƙarƙashin irin wannan ne yake cewa da sai da Zahra ummu abiha. Ana kawo wasu abubuwa na daban-daban, amma dai mafi inganci da daɗin faɗa wannan ya fi a abin ganna. Sai ya ce wata kabbara Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, sai da Zahra ta girma, wa wata ra'a fi baitul nubuwa. Ka san a rayuwa ta to shikenan ta yan matanci a gidan annabta, ta so ta na budurwa, sai zama budurcinta a gidan annabta shine ta tara'ara fi baitin nubuwa, ta yan budurcinta a gidan annabta. Wa mahbatul wahayi, gurin da ake saukar da wahayi, an gani ko? Wa hubbu rasulillah, ta yi budurci cikin soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka gani ko? Wallahu subhanahu wa li hikmatihi ilahiyya, Allah madaukakin sarki tsarkakakken sarki saboda hikimarsa ilahiyya ta ubangijintiya, ya amuru nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, yake umartar annabinsa Muhammadu An ya umarci annabinsa Muhammad an yi zawuja Fatima Aliyan, ya aurar da Fatima ga Ali. Laqad kana hadha al-balaghu al-ilahi, wannan isarwa, wannan gamsasshiyar hikima ilahiyya, ya ce ta kasance bushra Muhammad, ta bushra li Muhammad, ta zama ita kanta babban bushara ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa inayatur rabbaniya, kuma gudunmawa ce ta Ubangiji bi ahlin hadha baiti, ga iyalan wannan gida alkarimi mai girma. Fayastuda aliyan wa yaqulu lahu, fayastad'i Ali, Annabi Muhammad sai ya kira Ali, wa yaqulu lahu, yake ce masa, inna Allah amarani an uzawwijaka Fatima, hakika Allah ya umarce ni in aura maka Fatima. Wa yastajibu Aliyu, Imam Ali ya ce na amsa, congratulations, ina murna. Kai haka akai, yawwa, ka gani ko, inji Allah. Aka ce mana wannan saboda ya zama abun alfahari ga Ahlul Baiti. Allah ne ya daura auren du oh, Allah ne ya daura auren babarsu da babansu, ka gani ko. To sai yake ce mana wayatummu zawaj al-mubarak, wannan aure mai albarka ya tabbata, ka gani ko. Kuma wa taqumu nisa'an nubuwa, matan annabi sai ya zamo suka tsayu bi tajhizi Fatima, wajen raka sai da tajhizi shine abin da ake haɗa amarya, a yi mata ƙunshi, a yi kitso, a yi waye, a sa kaya masu kyau, a tsara ta tsaf, kawai sai tafiya, shine tajhizi. Suka kimtsa Fatima ta Zahra lailatu zafafiha, daren kaita. Zafaf shi kuma shine raka amarya, abin nan rakiya amarya gidan miji, shine ake cewa zafaf. To daren da za a kai ta gidan mijinta, matan annabi suka shirya ta. Wa ala adatun nisa'i an takuna al-ummu fi abin da ya shafi dali'ati man abin nan tahtafilu bi zawaji ibnatiha. A bisa al'adan matan Larabawa wancan lokacin, ana so uwa ta kasance gabanta aka kintsa yarta tsaf, komai da komai a gabanta, tana zaune kan kujera, su kuma masu shirya yarta ta ya zamo suke shirya yarta ɗin da aka yi wa aure. To sai ya zama tana cewa abin nan min ne tafilu ko bi zawaji ibnati yawa gaira anna Khadija, sai dai ita sai da Khadija kubra radiyallahu anha, inji mai littafin kuma ce salamullahi alaiha, lam yaqdir laha, Allah bai kaddara a gare ta ba an ta shahada zafafi Fatima, ya kasance tana nan aka yi kai Fatima Zahra gidan mijinta alaiha salam, amince Allah ya tabbata gare ta. Kaga shi kansa mai littafin nan sunna din ne, amma kun ga ainihin yake sa sai da Zahra ko ma'ana alaiha salam. So kaga wa tajtami azwajin nabi, matan annabi suka haɗu sallallahu alaihi wasallam lailatu zafafi a Fatima, a daren da za a kai sai da Zahra, wa huwa fi baiti Aisha, an ce a ranar yana ɗakin Aisha ne lokacin da za a kai sai da Zahra. Fa yas'alnahu, kullun nan sai suka tambaye shi, matan ne, fa yas'alnahu, sai suka tambaye manzon Allah an yi dikila Fatima ala Ali, suna so su kai Fatima gidan Ali. Fa yatadhakkarna Khadija, a wajen faɗin sai suka ambaci sai da Khadija kubra, wa yatazakkaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadija, a nan ko sai suka sosa wa manzon Allah inda yake masa kaikai tun da sai da Khadija take nan. Fatahiju bihi azzikru, wannan ambatan ta je ta zama ta buge shi sosai, ka gani shine fatahiju bihi azzikru, wannan ambato da aka yi na sai da Zahra da Khadija sai ya bugi manzon Allah, ka gani ko, sai ya zamo zikiri ya kai ambatan waccan ta faɗa, waccan ta faɗa. Wa yastarsilu bithanaya alaiha, ai ko sai manzon Allah ya saki baiti ana faɗin ta wayar tarsilu, irsali shine ka saki irin baiti wanda ba a taɓa jin ba. In manzon Allah yana waƙa to sabuwa ce, sha yanzu magani yanzu ya sake ta kuwa, ya kuma zubo ta yake kamar ya rubuta akan sai da Khadija kubra. An ce lokacin da Aisha ta taɓa masa wannan magana, wani abu da mai littafin nan ma na ga yanzu mu zo kai ba, ya ce sai da manzo Allah ya kwana 30 kullum ya fito tsakar gida sai ya tsaya ya zuga sai da Khadija kubra tsawon lokaci yana kawo manaqib. Kwana 30 ɗin nan na yau ba irin na jiya ba ne, na gobe ba irin na yau ba, har aka yi kwana 30 manzo Allah ya share yana kullum tunda Aisha ta taba shi ɗin nan, in ya zo tsakar gida tsaya yake tsaf ya yabi mai babban ɗaki, ya zuga sai da Khadija, ya zuga ta, ya zuga ta, sannan ya fita.
Kullun garin Allah ya waye sai da manzo Allah ya kwana 30 yana haka. To shine sai aka ce mana sun ambace ta, sun tuna manzon Allah sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To aka ce mana menene bitana ala yawa da yabo a gare ta, kuma wa yahuzzu fi nafsihi Allah yaraha lailatu zafafi Fatimatu fa yabki, ya zamo yake kuka yana girgiza. Ga ranar ga bikin zuwa babu zane, ga auren sai da Zara ya zo, sai da Khadijatul Kubra ba ta nan. Manzo Allah cikin wannan waƙa yana faɗin haka yana yin kuka. Rawa Ibn Abbas hadha al-mawqif, Ibn Abbas ya kawo wannan irin mawqifi annubuwa na annabi annabawi, mawqifin nabawi kal'ati, irin wanda za mu kawo. An Ibn Abbas, daga dan Abbas, fi hadithi nawila, a cikin wani hadisi dogo, fi zawaji Fatima, yayi magana akan auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha bi Ali, ga Ali alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ijtama'at nisa'u rasulillah, matan manzon Allah sun haɗu sallallahu alaihi wa sallama, wa kana yawma idin fi baiti Aisha, a wannan rana yana ɗakin Aisha ne. Laysa annahu, suna tambayarsa an yi dikila Zahra, su shigar da Sayyida Zahra ala Ali, zuwa ga Imam Ali. Fa ahadaqna bihi wa qulna, suka kewaye shi ne, fa ahadaqna bihi wa qulna, suka kewaye annabi suke ce masa fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, mun fanshe ka da ubanninmu da uwayenmu mata, aba'ina iyaye maza, ummahatina iyaye mata, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, kamar da ake ce fidaka bi nafsi. Yace kadijta ma'ana, ga mu mun haɗu a kadijta ma'anal amr a law anna Khadija, ya ce wannan al'amari ya haɗa mu na me, na auren Sayyida Khadija kubra. Suka ce wai law anna Khadija fil ahya, da a ce Khadija tana cikin rayayyu, laqarrat bi zalika aynan, da ranta ya mata daɗi da wannan abun, da idan ta yi mata daɗin ganin abun haɗuwar da muka yi wajen ba da gudunmawa a auren yarta. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace falan ma zakarna Khadija, muna ambatan Khadija, baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fashe da kuka. Thumma qala, yake cewa a Khadija wa aina misl Khadija, ya fashe da kuka. Suka ce ga mu mun tsaye, ko Khadija iya abin da za ta yi Fatima kenan, ko ita in ta gani za ta yi farin ciki. Sai manzo Allah ya fashe da kuka yace Khadija wa aina misl Khadija, Khadijan kuke faɗi wannan magana, cikin naku ina irin Khadijan take? Saddaqanni hina kadzabani annas, ta gaskata ni lokacin da duk kowa ya juya baya, mutane sai karyata ni. Kuma wa wazaratni, ta dafa mini ala dinillahi, akan addinin Allah. Wa anatni, ta bani gudunmawa alaihi akan sa, bimaliha, da dukiyarta. Inna Allah azza wa jal, Allah mai girma da buwaya, amarani, ya umarce ni, an ubashshira Khadija, in yi wa Khadija bushara, bi baitin fil jannati, da gida aljanna, min kasabin zumurdid, na karan zumurdid, ba ma gwal ba ko zinare, a bulo din na zamardaj ne. La sakba fihi, kuma gidan babu talauci, ba rashi, wala nasabun, ba sulfe, ba daka, ba casa, balanta ne. Haka manzo Allah ya ce.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To matan da aka ce kaza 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 kaza, yana faɗin fifikon da ta yi musu ne. To kenan su cikin su ba da aka yi haka. A ƙarƙashin wannan ruwaya haka take tabbatarwa. Ka gani ko? To shine bari mu koma mu maimaito. Aka ce wa walidat Fatima bintu Muhammadin, an haifa Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi baiti Khadija, a gidan Khadija al-Kubra mai girman daraja. Ba'adal abin da ya shafi bi'iza, bayan farewa manzon Allah, bayan aiko annabi bi khamsi sanawatin, da shekara 5, fana sha'at, ta rayu, wata rabbiyat, ta karɓi tarbiya, ma'ana ka tarbiyance ta fi ahadani Khadija, a cikin abin da ya shafi shayarwa na Sayyida Khadija, amma shayarwa kun sama ce ake nufi ko ta ɗabi'u. Liya tadina ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah ya ci gaba da shayar da ita ba da rahili Khadija, bayan wafatin Sayyida Khadija Kubra. Wa summiyaha ummu abiha, kuma shi yake ambatanta da ummi abiha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata kabbara Fatima, Sayyida Zahra ta girma, wata ra'a ra'a, ta yi dagowa irin na yanda budurwa take a gida ta isa aure, Fi baitin nubuwa, a gidan annabta, wa mahabatul wahayi, magangarar wahayi, wa hubbu rasulillah, kuma cikin soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa li hikmatihi, Allah tsarkakakken sarki saboda hikimarsa ilahiyya ta Ubangiji, ka gani ko, ya amuru nabiyahu, ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallama an yi zawuja Fatima aliyan, ya aurar da Fatima ga Ali. Laqad kana hadha balagu, wannan fage ya kasance ilahiya bushra li Muhammad, ya kasance babbar bishara ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inayatin, kuma gudunmawa rabbaniya ta Ubangiji, bi ahli hadha baiti, ga iyalan wannan gida alkarim mai girma. Fa yastadi aliyan, yana kiran Imamu Ali, wa yaqulu lahu, ya ce masa: inna Allaha amarani an uzawwijaka Fatima, haƙiƙa Allah ya umarce ni in auren ma da Fatima. Wa yastajibu Ali, imamuna Ali ya amsa alaihi salam, amince Allah ya tabbata gare. Wa yatimmu zawaj, auren aure ya kammala, al-mubarak, mai daraja mai albarka. Wa taqumu nisa annabi, sai matan annabi suka tsayu bi tajhiz Fatima, akan shirya sai da Zahra irin shirin da ake amarya, lailatu zafafiha, lokacin kai ta gidan miji. Wa ala adatin nisa, bisa al'adan mata, an takuna al'ummu, ana so uwa ta kasance fi tsil'atin, tana nan a gabanta ne, man tahfilu bi zawaji ibnatiha, tana gaban wadda take shiri da tattala a abin da ya shafi auren yarta. Gaira anna Khadija, sai da ita sai da Khadija radiyallahu anha, inji mai littafi mu ce salamullahi alaiha, lam yuqaddir laha, ba a kaddara mata ba, an ta shahada wa abin nan zafafi Fatima salamullahi alaiha, ya kasance ta halarci auren sai da Zahra da kaita. Wata ce mai azwajin nabi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu lailatu zafafi Fatima, daren da za a kai sai da Zahra ɗakin mijinta. Wa fi baiti Aisha, an ce lokacin annabi wa huwa fi baiti Aisha, ranan kwanansa yana ɗakin Aisha ne. Fa yas'alnahu, matan suka tambaye shi an yudkhila Fatima ala Ali, su shigar da Fatima zuwa ga Ali, ko shi annabin ya shigar da Fatima zuwa ga Ali. Fa yadhkurna Khadija, a gun suka ambaci sai sunan sai da Khadija. Wa yadhkiru abin nan, wa bi tadhakkuri Rasulullah sallallahu alaihi, da ambatan manzon Allah wannan suna na sai da Khadija, sai yake cewa abin nan, fatahiju bihi adh-dhikriyat, wannan ambato sai ta girgiza shi nasa ambatan kuma ya dago. Wa yastarsilul bithana'i, ya kwararo baiti na yabo alaiha akan sai da Khadija, kuma wa yahuzzu fi nafsihi, yana girgiza kamar dai mutum yana waƙa ta izza ɗin nan, shine wa yahuzzu fi nafsihi, yana ji da jin daɗi da tinƙaho da baitin da yake wa sai da Khadija. Allah ya raha lailatul zafafiha, kan cewa yana baƙin cikin bai ga sai da Khadija ba, yau za a kai sai da Zahra ɗakin mijinta ba Khadija. Fatima fa ya biki, ya zama manzon Allah yake kuka. Rawa Ibn Abbas hadal mawqif, Ibn Abbas ya kawo irin wannan mawqifi annabawi na annabta, ma'ana irin wannan matsayi na annabi, kal'ati, kamar wannan da zai zo. An Ibn Abbas fi hadithin tawilin, daga Ibn Abbas ya kawo hadisi dogo, amma nan an gutsuro mana mawdu'il haja ne. Fi zawaji Fatima, lokacin auren sai da Zahra salamullahi alaiha bi Ali da Ali, ya ce ijtama'ana nisa'a rasulillah, matan manzon Allah sun haɗu. Wa kana yawma idin, a wannan lokaci shi annabi ya kasance fi baita Aisha, a ɗakin Aisha yake, da ya sa'alna, suna roƙonsa an yi da kilar Zahara, ya shigar da sai da Zahara ko su shigar da ita ala Ali, zuwa gidan Ali. Fa ahadaqana bihi, suka kewaye manzon Allah, wa qulna, suka ce: fadaina ka bi aba'ina ummahatina, mun fanshe ka da iyayenmu maza da iyayenmu mata, ya Rasulullahi, ya manzon Allah. Qad ma'ana, mun haɗu, li amrin, da wani babban al'amari, mun zo akan wani babban al'amari wanda lamarin nan law anna Khadija fi ahaya, da a ce zai da Khadija fil ahaya tana cikin rayayyu, laqarrat bidhalika aynan, da ta ji daɗin wannan al'amari da muka haɗa kai. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace: falamma zakarna Khadija, muna ambatan sai da Khadija kubra, baka Rasulullah, sai ma'aikin Allah ya fashe da kuka, sun maƙala ya ce: Khadijatu wa aina misal Khadija, Khadijar to cikin ƙwace ce mazanin Khadija? Saddaqani hina kadzaban nas, ta gaskata lokacin da mutane suka karyata ni. Wa wazaratni, ta bani gudunmawa, ala dinillah, akan addinin Allah. Wa a'anatni, ta taimake ni, alaihi, akan addinin Allah, bi maliha, da dukiyarta. Inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya, amarani, ya umarce ni, an ubashira Khadija, in yi wa Khadija bushara, bi baitin, da gida, fil jannati, a aljanna, min kasabin zumurdaji, zumarradi, na karan ba gwal ba, zumarradi, la sakhaba fihi wala nasab, babu abin da ya shafi talauci a ciki, babu kuma ɗaukiyas. An lura, Asheku Subhani shine ya kawo Sayyidul Mursalin, wani littafi mai suna Sayyidul Mursalin, juz'i na 1, shafi na 365. Nan muka kawo ƙarshen abin da ya shafi abu na Khadija. In Allah ya kai mu da rayuwa satin sama, za mu tashi inda shi kuma taken wannan topic shine wada'an ya Rasulallah, bye bye. Domin shigo bakin shafi kuma yanzu insha Allah. Wada'an ya Rasulallah, bye bye, in ji da sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha, ban kwana ko. To jiya wancan satin muka ce in mun gama da yake akan ɗanyi muna zuwa da ɗan alawa, alawa tan ko ɗan daɗi da ake yi yayi. To ana sa ɗan daɗin nan, to shikenan. To wancan sati mun yi magana akan abin da ya shafi menene aka yi magana akai wancan sati, kun riƙe? A cikin wannan ƙarin da aka yi, ina jin mun yi magana ne akan abin da ya shafi Fatima sallah da ita ce ya ɗaya a wajen manzon Allah ko yana da wasu. Aka tattace mana kuma kowa ya tantance, in akwai akwai, in babu babu, kowa ya ba kansa amsa da mu da masu kallo zai bibiyan mu a karatu. To yau kuma za a yi magana idan ma inda wasun da aka ce akwai, an samar da wasu sunaye. To daga cikin sunan da aka sa akwai Ummu Kulsum, akwai Ruqayya. To shine sai yau zai mana magana ya ce Ruqayya wa Ummu Kulsum imra'atun wahidatun am isnatani. Ita Ruqayyan nan da ake cewa Ruqayya da Ummu Kulsum, wai mata biyu ne ko kuma two in one ne, mace ɗaya ce da suna biyu? Ta nan ma wata rigimar ce. To zai mana wannan magana kenan. Yace laqad hawala al-umayyuna taba'an li siyasati Muawiya. Banu Umayya sun yi muhawala, sun dubarta, sun tsara biye da siyasar Muawiya fi idfa'il fada'ili, wajen jingina falaloli ala Usmanu, ga Usman dan Affan, iktira'un masu kage babu su suka kaga suka ce shi ma yana da irin wannan manƙaba, suka iktira'u man manaqib, suka kage abin da ya shafi kagowar manƙaba. Manƙaba ita ce falala fi hadha majal, a wannan fage. Wa min hadhihi al-manaqib laqabu dhunnurain, daga cikin manƙabobin da aka kira su ba su ba labarin su, shine laqabin Zunnuraini, Zunnuraini da ake gaya wa Usmanu dan Affan, in ji mai wannan littafi. Ala taqriri zawaji Usman, suna nufin wai Nuraini ɗin nan shine wai Usman ya auri 'ya'yan manzon Allah ne, Ibn Tay Rasulullah, 'ya'yansa guda biyu mai suna Ruqayya wa Ummu Kulsum, wanda ce yanzu a yi magana akai, shin wai ɗaya ce wai ko biyu ne ma? To gani ko? To shine sai ya ce wa bi sababi hadha al-hadaf, ta dalilin wannan hadafi nasu al-manshudu wanda suka tsaro shi, yace sabatar ruwaya, ruwayoyi suka dinga karo, sabatu ashwa'in fi hadha sabili law li wad'i tilkal rawaya take karo da juna. An lura irin karan abubuwan da yake ba ɗaya ba, kiyoshin juna. An lura, sai ce mana da wannan manƙaba da suka samar, fakhtalaqu ko fakhtalafu fi riwayatihim, sai suka yi saɓani a cikin abin da ya shafi ruwayoyinsu, ikhtilafan shadidan, tsatsauran saɓani. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce fihi qaulaini, wannan ya ce taraddudu, wannan ya ce fihi shakku. Ko mana turi ce to mu bar taraddudin mana mu dawo inda ake da. Ya ce to wa hadha al mawdu, wannan mawdu'i yadkhulu dimri amri Muawiya, ya zai shiga cikin al'amari na tsarin al'amarin Muawiya bi ijadi manaqibin li Usman, ta inda ya ƙago manƙabobi ga Usman dan Affan wa Abi Bakar da Abi Bakar wa Umar da Umar, ni munafasati Bani Hashim, domin ai gasa da Banu Hashim, wa bil khusus, musamman ma dai Ahlul Bait alaihi salam. Duk wani matsayi da aka faɗa na Imam Ali, wayannan mutanen an ce wani ma ƙwace aka yi gaba ɗaya aka ce kamar kalmar Amirul Mu'minina, manzo Allah ya ce duk wanda aka kira shi da ita ya amsa ba Ali ba, yana sanar da cewa matsayin Ali ne ya fita daga musulunci. Amirul Mu'minin haka annabi ya faɗa, duk wanda aka kira shi da ita, amma ana gaya musu a gani ko. To da sauran wasu abubuwa kuma. To shine wannan mai littafi yake kawa. A ina aka kafa wancan? Yace Kamil fi Tariki, wani littafi ne na Ibn al-Athiri, juz'i na 3, shafi na 162, ana aka kawo. Sai kuma al-Isti'ab, duk malamai sun san shi, ka gani ko, juz'i na 1, shafi na 65. Sai kuma al-Isaba, shine mai littafi sunansa al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, Juz'i na 1, shafi na 154. Sai kuma Tarihu Tabari, juz'i na 3, shafi na 6, shafi na 80 da abin da ya shafi na 77 kai. Sai muku tasar Tarihu Dimashq, shi ma juz'i na 3, shafi na 222. Al'aghani shi ma littafi ne, juz'i na 15, shafi na 44. Sharhu Nahjul Balaga, juz'i na 1, shafi na 116. Wannan magana ta farko da aka kawo tabbatin cewa ga abin da ya shafi Muawiya ya kaga manƙabobi ga wannan da wannan da wannan da wannan har mutum guda hudun nan domin yayi gogoriyo da Banu Hashim, musamman Ahlul Baiti. Laqad iktara'at as-siyasa, siyasa ta ƙago imra'atayn, mata biyu wa'anda ba su, bismu Ummu Kulsum, da sunan Ummu Kulsum al'ula ta farko, ja'alatha bintan li Rasulillah, suka sa ta wai ya ce ta Annabi. Aka ƙage ta, ba a yi ta ba, sai siyasa ta ƙago suna Ummu Kulsum, aka ce ya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa zawwajuha, kuma suka aura mata halwala bin Usman ba ta, kuma aka ɗaura wa, aka ce Usman ya aure ta, auren gaibu kenan ko auren babu, bin Affan al-Umawi ba Umai. Sannan kuma wa thaniyatu, sai matar ta biyu, ita kuma ce abin nan sagatha yadu Zubair bin Bukar, hannun Zubair dan Bukar shine ya ƙago ɗayar wannan da za a kawo. Shi ma waje alata ya sanya ta hannun ta ta kage ta, ita ta rubuta ta ce wai Annabi yana da wata ya mai suna Zainab, kuma ya aurar da ita ga abin da ya shafi ya mai da ita kai. A waje alaha bintan li Ali, shi ma ya kage wata ya mace, ya ce ‘'yar Ali ce, ‘'yar Fatima ta Zahra. Wa zawwajaha Umar bin al-Khattab, wanda muka ce Ummu Kulsum. Kaga akwai wacce Ummu Kulsum da aka kaga, Banu Umayya sai kaga, suka ce ‘yar Annabi ce, ya aurawa ya sunansa Usman dan Affan. Shi kuma wannan Ibn Bukar ya kago wata Ummu Kulsum, ya ce ‘yar Sayyida Zahra ce da Ali, ita kuma Umar dan Khattab ne ya aura. Ya manta can baya sun ce Umar dan Khattab da ya zo yana neman auren Sayyida Zahra, me suka ce Annabi ya ce masa? Ka mata tsufa, ba ajinka ba ce, ko ba ku lura ba? To yau gashi kuma ta haifi ya, wai Ali ya bata, ya bai Umar. Kuna biye da mu? To aiki da hankali jama'a, ba akwai wani fili ba gidan rediyo dai halika man halaka an bayyana tun wai haya man hayya an bayyana. To dada qala al Mufid, wani babban malami shi ma yake cewa, Mufid yake cewa inna khabaru tazawiji Umar, labarin nan na batun auren Umar bin Ummu Kulsum da Ummu Kulsum gaira sabitin, ba haka ba ne ba, li'annahu min az-Zubairi, Zubair ne ya zubo shi, bin Bukar dan hayaƙi. Kun san Bukar? Hayaƙi irin wannan da ake kunnawa ana kiransa da hayaƙi. To shi ne ya ce Zubair ne ya zubo wannan magana. Wa min ruwayat al-muzayyafa, daga cikin ruwayoyi waɗanda suke aka ƙirƙira, ruwayatu zawaji Utubatu wa Utaiba. Utubatu da Utaiba, kaji suna aka tsara kamar Hassan da Husaini ko Uzairu da Uzaira ko sai aka ce Utubatu da Utaiba, Shubar da Shubair kenan. Wai nan ma akwai wasu 'ya'ya ibnai Abilab, 'ya'yan Abilab ne shi Utubatu da Utaiba, ina jin ko 'yan biyu ne, Allahu alam. Wai ya auri Ummu Kulsum wa Ruqayya da Ruqayya. Utubatu ɗaya aure Ummu Kulsum, ɗaya aure Ruqayya. A gani ko? A li ithbati wujudi bintin li Rasulullah, saboda su tabbatar da cewa Annabi yana da wata 'yar mace bayan sai da za ismaha Ummu Kulsum, wa sunanta Ummu Kulsumi. Akwai namba a can, bari mu dan sauka, ku haƙuri da yake karatun yana tunda da malamai kuma suna ji za su duba. Durrul Mansur na abin da ya shafi sunna ne shi ma, juz'i na 6, shafi na 9, an lura daga na 4 zuwa na 9. Sai kuma Usudul Gaba, juz'i na 5, shafi na 455. Sai kuma Nasabu Quraish, Nasabu Qurayshawa, shi kuma shafi na 20 da abin da ya shafi 2. To shikenan, bari mu koma. Sai ce mana wal haqiqa, haqiqanin batu ya ce mana tatamathalu fi zawaji Utuba wa Abil Asi. Akwai tamsiliya a cikin auren, kun san tamsiliya ko? Yawwa, cikin auren Utuba da Abil Asi ibn Rabi dan Rabi'i bi Ruqayya da Ruqayya wa Zainab da kuma Zainab, Rabiba ta Rasulullah, agololi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine haƙiƙani cewa ya aure agololi ne da wannan Rabi'a da Utuba sun aure agololi, Abil Askai ya sun aure agololi ne na manzon Allah.
Faqad jaa fi riwayatin sahiha, wannan ya zo a ruwaya sahihai cewa qad zawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnatayhi, annabi ya aure da 'ya'yansa biyu qabala al-bi'tha, kafin a fara masa wahayi. Ya wai ya aurar da su kafirai ne, kafirai. Ya abdanil asnam, masu bautar gumaka. Ahaduhuma Utbatu, ɗayan sunansa Utbatu dan bin Abi Lahab, dan Abi Lahab, amman annabi kenan ko. Wal akar Abul As, nabiyin kuma shine Abul Asi bin Rabi, dan Rabi'a. Dukkanin wa'annan family din su manzon Allah ne. Sai aka kago Imam Ali ai dan amman annabi ne ko. To da dai ai shi ma ba dan ammi ɗaya aka bai ba, an bai dan amman sa ma guda biyu, su ma dai ya aure ama ƴaƴan annabi mata, kuma su wa'annan ƴaƴan amman na annabi ne amawa ne, ba musulmi ba ne. To an ce kaga sun kago wannan ko. Sai aka ce wai falamma bu'ithan nabi sallallahu alaihi, da aka fara annabi wahayi aka turo shi da sako, ya ce farraqa bainahuma, sai ya sa ya raba auren. Famata Utubatu alal kufri, Utuba din sai ya mutu yana kahiri, bai musulunta ba. Wa aslama Abul Asi shi kuma ya musulunta, faraddaha alaihi bin nikahi al awwal, sai ya mayar da matar ta sa auren farko. Kun lura wannan magana? Da aka fara annabi Muhammad wahayi, wai ‘'ya'yansa mata biyu da ya aurar da ɗaya a Utuba, ɗaya ga Abul Asi. Da aka fara masa wahayi sai shi Utuba ya mutu, ko kafin a fara annabin wahayi ne ko kuma an fara ne ya ƙi musulunta sai ya mutu. To kan ya mutu manzo Allah ya raba auren sa da ita ƴar annabin da ya aura. Sai kuma shi Abul Asi ya musulunta, shi kuma sai manzon Allah da ya musulunta bayan fara wahayi ya ce ne duk su to gida, ba sai mazan sun sake su ba. To da ɗaya ya rasu bai musuluntan ba, to ita dai wannan tana nan gida. Shi kuma wannan bayan suna gina sai ya musulunta, sai ya ce mata to tashi koma a wancan ɗaurin auren na da. To a kafircin kuma aka ɗaura shi. An lura? To in wancan auren yana na me ma'anar bara? To kun ji, ba ruwaya ba, ba aikin da aka yi ba, ba matan ba, ba matan ba aikin ba ba ba. Kuma kowanne akwai abin da yake kashe maganar wadda ba ta taɓa yiwuwa ba. Na san cewa akwai batun in mutum yana kirista ko suka yi aure da mace, shi kirista ita kirista, in ya musulunta ta musulunta, ba sai an sake ɗaurin aure ba shi da ita. In ya musulunta ta musulunta, in ma ya musulunta bisa yardar ita da 'ya'yan, akwai taba'iyya da fiƙihun Ahlul Bait aka kawo, wanda su ba buƙata su ce komai ma, shi kaɗai ya ɗauke musu da taba'iyya, sun tsarkaka da taba'iyya. Yanzu baban su ya musulunta, ita kuma ta tsarkaka da taba'iyyar mijinta ya musulunta. Kaga akwai irin wa'annan. To amma wannan ita da ta dawo gida, kai na lillahi wa inna, wannan tarihi da kwaɗo a ciki, kwaɗon ya isa, ka gani ko? To shi kenan, bari mu ƙara ruga da gudu, da yake akwai inda nake so zango mu yada zango, yanzu zai ba mu dama ƙila satin sama sai mu rufe wannan shafin gaba ɗaya, tunda an gama da abna'u Khadija ɗin. To farraqa bainahuma, famata Utuba wai alal kubri, wa aslama Abul Asi faraddaha ala alaihi bin nikahil awwali. Wannan ita ce mushkilar, aka mai masa da ita wai a aurensa na farko, ka gani ko? To mu ji wata nawa ta yi a gida kan ya musulunta ba, inda ta cika ko kaza kaza da sauransu, ko baka lura ba. To shafi akwai namba nan ma ya ce mana inda ya samo wannan batu, Uddatu Rasaili Lishaykil Mufidi, shafi na 329. Sai kuma masail abin nan sarwiyya, sai kuma abin da ya shafi mas'alatul ashir, mas'ala ta 10, ya ce mana karaja Utuba bin Abi Lahab min Makka, Utuba dan Abi Lahab ya fito daga Makka ilal Madina, zai je Madina. Sai aka ce mana wai mustakhfiyan liqatar rasula, ya ɓoye wa daga kada annabi ya ɓoye wai ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sirikin sa wai. Faqatalahu usudu, sai wani zaki ya kashe shi fi dariki akan hanya. Al Bihari ne ya kawo wannan batu, juz'i na da 18, shafi na 413, ana aka kawo wannan batu. Muna kuna biyar mu ko? Wa fi riwayatin tazawwaja Ruqayya Usmanu, a wata riwaya kuma an ce wai Ruqayya ko Usmanu ya auri Ruqayya dan Affan, Ruqayya ta auri Usman dan Affan, wa hajarat, ta hijira ma'ahu tare da Usman ila Habasha, zuwa Habasha, fi sanatil khamisa, shekara ta 5 min al-bi'sati, kaga shekarar da aka yi sai da Zahra kenan ko. Wa kana hamilan, ta kasance tana da ciki ita waccan, ya take da suna, Ruqayya. Sun maraja'at, sai ta dawo ma'ahu ila Madina, tare da shi a Madina. Wa matat hunaka, ta rasa anan ita wai Ruqayya. Kaga an kashe ta. Fim ɗin anan ita, yawwa, fim ɗin wai an kashe actor a nan gurin. Al-Isaba ne ya kawo fi tamyiz sahaba, juz'i na 4, shafi na 304, sai kuma daga shafi na 300 zuwa na 304 zuwa na 309. Nihayatul Irbi, shi ma juz'i na 78, shafi na 212, daga na 100 zuwa na 214. Sai Tahdhibu Tarihi Dimishq, juz'i na 1, shafi na 298, shi kuma ya kawo nasa. To shikenan, muna dai rurugawa ne a guje-guje. Yawwa, sai ce wa fi ruwayatin ukra kuma tazawwaja Usmanu Ruqayya fi Makka. Kun ji waccan fata, a Madina ta mutu. Sannan kuma an ce wai Usmanu ya auri abin da ya shafi Ruqayya ne a Makka, sun matat, sai ta mutu fil Madina, a Madina. Marji'ul muslimina min gazwati Badar, dawowar musulmi daga yaƙin Badar. Fata zawwaja ba'daha Ummu Kulsum, bayan ta sai ya auri Ummu Kulsumi. Wa matat fi sanatin thamani, sai ta mutu a shekara ta 8. Wakila, wani kaulin ma an ce matat wa lam yabin biha Usmanu, ta mutu ma bai tare da ita ba. Shikenan, ita kuma inda iya aka kashe ta, an yi auren ba tare ba, ta mutu ko. Shikenan. Wa bi sababi adam wujudil haqiqati litilkal mar'a, dalilin rashin samun tabbacin wannan mace a raye a cikin samammu, faqad qalu, sai suka bi mauta, suka ce ta mutu al mubakkir, tun wuri, fi sanati thaminati, shekara ta 8. Wa min adillati adam wujudi imra'atin bismi Ummu Kulsum, daga cikin dalilan da aka ce babu wata ƴa mai suna Ummu Kulsum da aka ce ƴar manzon Allah ce, bai da ita. Yace mayali, abin da zai biyo ba, me zai biyo ba? Qala al Baladari, Baladari ya ce, ba fa malam Baladari ba, malam Baladari wannan haka sunansa. Yace inda Khadija tazawwajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hiya azra, ya ce sai da Khadija ta aure Annabi tana budurwa, inji Baladari. Dan kaka ce masa zare da kai ko. Wa kanat Ruqayya wa Zainab ibnatay Hala, inji wannan Baladari. Ita Ruqayya da Zainab sun kasance 'ya'ya ne biyu na Hala, Hala uktu Khadija, 'yar uwar Khadija, kamar yadda tarihi na hakika ya tabbatar. Sai ita sai da Khadija kuma sai ta riƙe ta a madadin babarsu. Lamba na 4 ne ya kawo wannan batu. A ina ka ce Siratul Halabiyya, juz'i na 2, shafi na 53. Nan za ka je ka duba ga batun Balazari. An lura? Fa aina kanar Ummu Kulsum? To ina Ummu Kulsum take? Am anna Khadija waladaha fil Madina, ko kuma Khadija ta haife ta ne a Madina? Tambaya yake ana. Balazari ya ce sai da Khadija manzon Allah ya aure tana budurwa. An taɓa ganin budurwa da yaya? Yawwa, ko ka aure budurwa ta tare, ya ganta da wasu ƙarfi ‘'yan mata zada zada ta zo da su. Wa'annan fa ya ce ai ‘'ya'yana ne, ai kafin nawa ne na. Ka gani, Balazari ya ce annabi ya aure sai da Khadija tana budurwa, ko kuma ya ce ita Zainab da Ruqayya ‘'ya'yan Hala ne, ‘'yar uwar sai da Khadija Kubra. To saboda haka sai yake kawo batun cewa to ina wa'annan mutane suka makale? Sai da Khadija ta haife ta ne a Madina ko ya aka? Kuma yaya sai da Zahra ce? Sai ta ɗan tsaya sai da ta fara zuwa ko shekara ta 5, ita kuma sai da aka hijira sannan aka haife ta a Madina ko aka. To an je da sai da Khadija Madina? Da sai da Khadija aka hijira zuwa Madina? A ina dai shahada? To kaga an makance a wannan magana. To shikenan, bari mu ƙara gaba. Na san masu ji da gani sun san abin da nake faɗa. Masu ji shine malami. Yanzu aka karatu muke na ilimi ko? To duk wanda ya gani, in dai malami ne, ya san abin da ke. Mai gani kuma ma'ana mai buɗe littafi ya duba, duk wanda nake faɗa zai je ɗauka ya duba, in bai ji in kuma ya duddube daman ba wani dibi-dibi ce kai wannan mutane lokacin ku ne Allah ya kawo. Amma mu da yaushe muka san za a iya faɗa wannan abun haka a duniya ana gani ko ina. Ka gani ko? To shikenan, sai ce mana lamma hajara Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam ila Madina, zuwa Madina, in tatahaba ma'ahu afawatim, ya tafi da fadimomi guda fawatim na gidan Annabi, wa Ummu Ayman da Ummu Ayman, wa jama'atin da wasu jama'a min du'afa mu'min, daga raunanan mu'minai da zai yi hijira.
Fawadim aka ce duk ciki ba wanda ya taɓa kawo cewa a ciki akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai uku, akwai. Tafiyar Imam Ali da zai hijira ai ya tattara Fawadim da zai da Khadija, kuma da cikin mahaifiyarsa a Fawadim ɗin Fatima binti a Asad, a wani ƙaunin an kawo har da ita a cikin Fawadim ɗin, ka gani ko? To wannan kenan alal akalla. To shikenan, fa aina kanat Ummu Kulsum? Ba ya ba mu ji sunan Ummu Kulsum a cikin wancan tafiyar ba. Am anna Khadija waladarha fil Madina, ko kuma Khadija ta haife ta a Madina ne? In mace ce eh, ka san za su iya manta. Ya ce ai sai da aka hijira sannan ta ce sai mace ka uwa ka gani. Ka gani ko? Eh dai a lahira kuma ta haife ta da ita. Oh, ai ba hijira da sai ta Khadija. Wafatin ta ne ya zama ya sabbaba hijiran ma. Da ta rasu sai dai Abi Talib ya shahada, ta shahada, shikenan sai kafirai kuma sun samu ƙofa ta ko ta ina. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana abin nan, ayi haƙuri jama'a. Walil harbi min adami wujudi siratin li Ummi Kulsum, saboda gujewa da rushin samuwan wani tarihi na wata mata da ake kira Ummu Kulsum fi Makka, a Makka. Yace faqad ja'aluha asgaru banatin nabiyyi, sai kuma suka ce ita ce wai ya auta ayan annabi. Idh ja'a, lokacin da ya zo ce kana Fatimatu wa ukuta, sai da Zara ta kasance ita da uwarta Ummu Kulsum asgaru banati Rasulullah. Ya zo wata ruwaya cewa inna Fatimatu Zahra radiyallahu anha wa ukutaha Ummu Kulsum asgara banati Rasulullah, sune 'ya'ya mata na manzo Allah da suka saura 'yan ƙananu a gidansa. Waqtalafa fi sugura, sai aka saba wace ce ƙaramar a ciki. An lura, sai aka saba wace ce ya wace ce kanwa da Fatima Zahra da Ummu Kulsum. Wata ruwaya ta kawo na cewa sai da Zahra su ne ƙarshen 'yan mata na gidan Annabi da bai aure ba, su ne 'yan ƙananu. Amma an yi saɓani wacce ce mafi ƙanƙanta, wacce ce yaya. Ha, yaya za mu yi a nan gurin? Kun lura da wannan mani? Da sai da nake cewa abin nan kai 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 kai, inda ba dan shi ilimi yana daɗi ba, ai ba ma buƙatar mu karanta wannan abin ko? To amma saboda wani yana nan ya ɗana ya rasa zai da karatun. Waqtu lifa bi zura minhuma. Wa qala Ibn Surad, Ibn Surad yace sami'tu Abdullahi al-Hashimi, naji Abdullahi al-Hashimi yaqulu, yana cewa wulidat Fatima fi sanati ihda, an haifi Fatima a shekara ta ɗaya, shekara ta a 41 min maulidin nabi, shekara 41 bayan haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ji wai Siraju Abdullahi al-Hashimi ya ce sai da Zahra shekara ta 41 bayan haihuwa Annabi aka haife ta. Ma'ana shekara nawa manzo Allah ya girme ta da shi kenan? A shekara nawa aka fara Annabi Muhammad wahayi? Yana ɗan shekara nawa? Sai kun faɗa, faɗi. Yana ɗan shekara nawa aka fara Annabi wahayi? Yawwa, kin yarda da hakan da kike faɗa? Tsakanin ki da Allah kin yarda yana ɗan shekara 40? Duk kun jefa mata ƙuri'a ko a 30 ɗin kuke? Ko kun talla? Na'am? A 40 ne? Ka yarda tsakanin ka da Allah? To ku yi musu salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Nahnu kunna fi khilal ad-daras al'an. Natamanna minkum al-afu. Na'am. Kun lura? To saboda haka zai yi mana afuwa. Yana ɗan shekara 40 aka fara masa wahayi ko? To kaga sai da Zahra shekara ɗaya bayan bi'ita kenan in ji wancan, saboda yana so ya saƙalo ya kawo Ummu Kulsum. Ko ba ku lura ba? To sai da Zahra shekara ta nawa aka shiga Shi'ibu Abi Talib? Ku ce shekara 2. Shekara nawa aka Shi'ibu Abi Talib sai da Khadija ta shahada? Ina aka samu daman haihuwa Ummu Kulsum? An gudu ba a tsira ba ko? To shikenan, bari mu ɗora nan. Sai yake kawo mana batu abin da ya shafi wannan kenan. To shikenan, bari mun kusa ƙarasawa ma abin gannan. Siraji ne ya kawo mana batu ko? Walamma an karat asiratun nabawiyya, da sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yi inkari. Ai kai ma daga jin wannan zaka yi inkari ko? In ma mai mutum jaraba zana sai a samu carry over, karewa inkari. Sai a samu carry over kawai. Yawwa, a gani? To sai wai sirar manzo Allah ta yi inkarin wancan batu na cewa an haifi sai da Zahra shekara ɗaya bayan bi'itha. Zakara abin nan, abin da ya shafi nubuwa, zikir tufulatu Ummu Kulsum, wajen ambatan kuruciya na Ummu Kulsum fi baitin Nabi, a gidan Annabi Muhammad fil Madina, a Madina. A ce Annabi a Madina yana da yarinya ya karama mara aure. To sira ta ce a'a, an yi barin kai, a koma baya a gyara wannan system ɗin da aka yi.
Set up ne dama fil Madina, a Madina. Sai aka ce mana faqad abin nan menene ake ja yawa, faqad qaddama hal ba'du, wasu sun gabatar da ita fil umri a shekaru ala Zainab, sun ce ta girma Zainab, wa Ruqayya ta girma Ruqayya, wa Fatima da Sayyida Zahra. Ita ba Ummu Kulsum nan da babu ita, wasu masu ruwaya sun ce ta girma ma Ruqayya, ta girmi Zainab, ta girmi Sayyida Zahra. To dama ita ma auta ka gani al-Mawahib Ladunniya shine ya kawo juz'i na 1 shafi na 196, shi ya kawo wannan batu na cewa Ummu Kulsum ta girmi Zainab, ta girmi Ruqayya, ta girmi Fatima ta Zahra a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'alu Ruqayya hiya al-asgar, sai suka ce Ruqayya kuma ita ce auta gaba ɗaya all. Kaga sai da Zahra ma ta girme ta kenan ko yawwa. Sai yake ce mana min al-kulli a cikin gaba ɗaya hina menene hatta min Fatima, har sai da Zahra wai ta girmi Ummu Kulthumi. Akwai namba ta biyu, yace mana al-Isti'ab shi ya kawo bi hamishil isaba a gefen hamishil, malamai sun sani ba ma yana kwanta muku hamish ba, a bayala ta isaba juz'i na 4 shafi na 299 zuwa daga na 282, ka gani ko? Sai kuma Albidaya wan Nihaya juz'i na 2 shafi na 294, sai Nasabu Quraishin juz'i na shafi na 21, Muktasaru Tarihil Dimishq shi ma ya kawo juz'i na 2 shafi na 263, daga na 260 zuwa na 264. Ad-Durrul Mansur juz'i na 6 shafi na 404. Sannan Asiratul Halbiya juz'i na 3 shafi na abin da ya shafi 8 zuwa na 30. Al-Isaba juz'i na 4 shafi na 304. Sai kuma Dalailun Nubuwa na Baihaqi juz'i na 2 shafi na 70. Tarikul Khamisi juz'i na 1 shafi na 273. Sai kuma Alwafa shi kuma shafin da ya shafi shafi na 100 da 656, shi kuma ya kawo wancan batu. A gani ko? To alal aƙalla wa'annan abubuwa ana kawo ne kamar da nake cewa asalin karatun da muka fara, liya halika man halaka an bayyana tun wa ya haya man hayya an bayyana. Yace wa tabaqan li hadha alqawli, daidai da wannan magana, yace yastahilu an takuna Zainab. Wannan magana da aka kawo, to mustahili ne a ce ita Zainab ta kasance da Ruqayya min banati Rasulullah, cikin 'ya'yan Annabi, sai dai in wata mata ce ta haifa, kuma ba bai shi da matar da ta haifa masa 'ya'ya in ba sai da aka da kora ba, sai Fatima ta Mariya ta Qibdiya, li'annahuma tazawwaja, tunda ai sun yi aure, sun auri Usmanu su duka. An lura? To ka kuma matar da ta yi aure ai ba a haɗa da sai da Zahra ba, ka gani ko? Wa Abul As, sun aure Abul As fil jahiliya, wai a jahiliya ma kafin fara wahayi. Kun lura? To an ce aka ce sun yi aure tun jahiliya, kuma ya za a zo a nan a tattarkato su a ce ayan Annabi ne? Ba zai yiwu ba, tunda Annabi bai haifi ɗa ko ɗaya ba. Wa idza qulna bi wuladatihi ma, in muka kawo batu akan haihuwarsu ba'dal mab'ath, bayan aiki na Annabi, fa yastahilu tazawiji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab li Abil As. To nan kuma ya kore in an ce a yabe su bayan fara wahayi, to ƙarya ne kenan Annabi bai aura Abul As ba, tunda an kawo wasu an ce da ya aura da aka fara Annabi wahayi sai ya raba su da kafiran. Yanzu kuma ga wasu kuma ya aure Annabi musulma yana kahiri kenan. Ya ce ɗayan biyu, imma in sun yi aure a jahiliya to ba 'ya'yan Annabi ne, in kuma 'ya'yan Annabi ne to bai aura kahiri ba. Yan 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 yan. Lura da nan batu ko? Mun gode Allah, alhamdulillah. Li halika man halaka man bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Wa ina yake cewa wa yastahilu kuma an yatazawaja Usman, haka nan kuma ya kore a ce kuma Usman ya auri Ruqayya da Ruqayya wa umruha duna sana alkamisa. Ƙarya ne a ce kuma Usman ya auri Ruqayya alhan tana shekara ƙasa da 5, shekara ƙasa da 5, ka gani ko? Min al'umri a rayuwa. Wal haqiqa, haqiqanin magana allati alaiha mu'izamil ulama, haqiqanin magana wanda manyan malamai suke akanta, manyan malamai wanda aka ce al ulama warasatul anbiya wa inna ma yakasha Allah min ibadihi ulama, yana yake cewa warruwatu da masu ruwaya cewa anna Fatima asgar hunna, sai da Zahra gaba ɗaya in annabin yana da yaya mata, to sai da Zahra ita a auta sinnan a shekaru. Akwai namba ta 4 ko? Bari mu sauka. Al-Awail al-Askari ya kawo juz'i na 1 shafi na 166. Sannan Rawdul Anifa, juz'i na 1, shafi na 15. A gani ko? Sai Siratul Halbiya, juz'i na 3, shafi na 308. Tarikul Khamisi, shafi juz'i na 1, shafi na 300 da abin da ya shafi yawwa 72. Ku gani ko? To bari mu ƙarasa, ina jin daga wannan za mu yi da zango sai Allah ya kai mu satin sama inda rai. Ya ce mana fawuladatu Fadima, haihuwar Sayyida Zahara, fi sanatil khamisi min al-bi'tha, shekara ta 5 bayan fara manzon Allah wahayi. Ga nan ba nan ta 5 ce. Biharul Anwar ya kawo juz'i na 43, shafi na kaman abin nan, juz'i na 1, shafi na 101 min al-Kafi anil Kafi. Kuma ya ce mana menene Murujin Zahabi, da nan da Kafi Murujin Zahabi ya kawo juz'i na 2, shafi na 289. Sai kuma Ithbatul Wasiya, abin nan al-Mas'udi ya kawo, da zama na ga malam Mas'udi ya zo ko? Yawwa, Mas'udi ya ce Zaka'irul Uquba, shi ma ya kawo juz'i na 50 da abin da ya shafi 2, da Tarihul Khamisi, shafi na 278. Can ma ba juz'i ba ne, shafi na 52 ne aka kawo na abin da ya shafi Mas'udi. To wannan mu ba muna da jayayya ba ne, ana fito da karatu ne da malamai suka rubuta, sai mutum ya ji sai ya tantance. Mu dai mun tantance mun amince ko? Yawwa, in ji wani mawaƙi a Jibiya ko, ya ce mun tantance mun amince ko? To haka mu mun riga mun tantance ko mun amince, mun ɗauki wajen shinkafar, mun ɗauki ayar, mun zubar da me? Yawwa, ba ma san tsakuwa, ko tsaki ba sa cin tsakuwa ba da namu ko? To insha Allah wannan za mu yi da zango. Allah ya yi albarka, Allah ya albarkaci rayuwar ku, rayuwar mu, rayuwar ƴaƴa da jikoki da tattaɓa kunne da Allah ta'ala duka ya musu albarka saboda dalilin wannan al'amari da Allah ya ga dama ya ɗaɗɗago da shi ta hanyar ku. An lura wanda Allah ta'ala ya ɗago da shi al'amarin sai da gari kura ta hanyar ku. To Allah ta'ala ya yi albarka, ya ƙara buɗo mana hanyoyi na ilimi. Littattafan ma da muke gani ana kawo mana reference ba mu da shi, Allah ka yi mana baiwa da samun su, kuma da kuɗi namu, ba kuɗin roƙo ba, ba na maula ba, ba na wani, ka ba mu da kanka Allah, dan darajar sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Mu je mu sayo littafin mu da kanmu, mu sayo kwamfutar mu da kanmu, mu gina makarantar mu da kanmu, mu komai na mu da kanmu Allah, alfarma annabi da iyalansa. Allah sai da Khadija ba ta roƙo in ba kai ba. To mun roƙe ka dan darajar da Allah madaukakin sarki, ka gan mu Allah, Allah ka gan mu dan darajar annabi Muhammad da iyalan gidan tsarkaka daga mana mabukata ne. Amma ina ga malam Mahdi kamar bai da buƙata sosai ko? Yawwa, to dai duk mai buƙata ya ga Allah, Allah ya biya mana bukatu alfarma sai da Khadija. To za mu kai ziyara ko saboda tai mana sainin. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu ma istata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun gode Allah, alhamdulillah. Madalla. To kun ga irin waɗannan karatuka na makaranta.